Taimake ni da sadaka, yallaɓai.
Ke baiwa Allah, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Da mutuncinki da komai kin zo kin zauna kina na a baki sadaka saboda Annabi. Da ƙuruce ki, maimakon ki je ki aure ki zaman auren ki cikin mutunci, amma kin fito kwararo kin kashe zuciyarki kina na a baki saboda Annabi. Wannan wulakantar da kai ne da tozartar da rayuwa. Yanda Allah ya miki surar nan, ko awara kike soya a bakin titi, yanda maza suka zama mayin fararen mata, duk ga nan sun sa mata sai shafe shafe suke. A guje za a zo a siya awara ki samu rufin asiri da jari mai albarka. Amma kin zo kina na a baki fi sabilillahi. Biki huce ki aure ba da ƙuruciyarki, amma kin zo nan kina zubarwa da ƙabilun arewa mutunci. Duk ƙabilun Najeriya Hausa Fulani ne kawai suke bara. Inyamuri, Bayarabe, Kanuri ba mai bara banda Hausa Fulani. Wallahi ki tsoron Allah. Wani abin da kike ba daidai ba ne. Kuma wallahi sai mun gaya miki gaskiya. Wallahi ki ji tsoron Allah. San wani abin da kike bai kamata ba. Da ƙurucenki ki zo ki kashe wa kanki zuciya. Falan duk inda shi Bahaushe yake a ce mu ne a baya, a riƙa zagin mu a ƙasa. To wallahi tallahi Allah ba zai baki ba, yana kallon ki. Dan ba Ubangiji ba na sake ba, mutuwar zuciya ce. Aikin banza, aikin wofi. Har irin wannan abin da mutane suke shine suke zubarwa da ƙabilun mu mutunci, suke zubarwa da arewacin Najeriya mutunci. Kullum Hausa Fulani su ne a baya. To wallahi Allah sai ya saka wa ƙabilun mu ma da kuke ciwo mutunci.
Ka jira za ka haɗu da ni. Malam, a bani sadaka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. A duk cikin garin nan shi kaɗai ne mai imani. Kuma ni ma zan yi ƙoƙarin saka maka. Inda kake sai na bibiye ka. Ya kamata na ɓace a wurin.
Cut.
Khadija, muna jiran ki.